Idan kana so rayuwanka ya ci gaba, ka koyi ɓoye sirri. Ka daina bayyana sirrinka wa wanda suke kusa da kai ko kuma a social media. Abu kaɗan ya faru da kai, boom, ka je ka sa a story naka a WhatsApp. Abu kaɗan ya tun kamun abun ya faru da kai, ka je ka bayyana. Kai baka san akwai masu kambun baka ba ne? Manzo Allah ya ce al'ainu haƙun. Haƙiƙa akwai masu kambun baka. You understand? Komai idan kana son abubuwanka kaga kana ci gaba, kana yawan ci gaba, shine ka koyi ɓoye sirri. Da zaran kana ɓoye sirrinka, in dai abun alheri zai faru da kai, kana ɓoyewa sai ya faru da kai tukunna sannan mutane su sani. Wallahi za ka ga kana ci gaba, kana ɗaukaka. Amma wani da zaran ka gaya mashi abun bai faru ba, wani abun alheri zai faru da kai, ka gaya wa wani, sai ka ga abun bai zo ya yiwu ba. To yawanci waƴansu mutane suna da kambun baka, ba su san ma suna da kambun baka ba. Duk abun da kake so ya jima kuma ba ka so abun ya lalace, to ka ɓoye shi a gun mutane. Idan mutane ba su san sirrinka ba, to wallahi ba za su taɓa rusa ka ba. Amma duk mutumin da ya san wani abun da ya shafi da kai, shine za ka ga ya rusa ka. Ka koyi ɓoye sirrinka. Sirrinka shine power ka, shine komai naka. Idan wani ya sani, baka da power kuma an gama da kai. Wani abun alheri za a yi maka ka faɗi, wani zai je ya rusa, wani kuma zai ji haushi a zuciyan shi, sai ya ga abun ya rushe. Idan kana so ka ci gaba a rayuwanka, ka koyi ɓoye sirri. Ka koyi ɓoye sirri. Da zaran ka koyi ɓoye sirri, za ka ga ci gaba, za ka ga rayuwanka kana samun ci gaba. From no, yes, saboda mutane ba su san abubuwa da ya shafe ka ba. Da zaran ba a san abubuwan da ya shafe ka ba, mutane ba su san abubuwan da yake faruwa a rayuwanka ba, to za ka gani baka da mutane abokanan gaba da yawa. Idan kuma kana so ka samu abokanan gaba da yawa, shine ya zama na cewa kana bayyana abubuwanka ko kuma ka ringa faɗi wa mutane abubuwan alherin da zai faru da kai ko kafin ya faru da kai ko kuma ya faru da kai. To za ka ga abokanan gaba. Wanda ma baya gaba da kai, za ka ga ya fara gaba da kai. Because shi enemy ka, kai ne kake tada enemy ka. Kai ne kake tada abokin gabanka shine. Shi abokin gabanka, duk lokacin da ka nuna cewa kai ba komai ba ne, sai ka ga baka da abokanan gaba. Amma duk lokacin da kake nuna wa mutane kai ka san komai, kai kana da komai, kai komai ne, to za ka ga abokanan gaba daga ko'ina suna ta zuwa. Sai abun ya fara baka mamakin cewa kai abokanan gaba sun maka yawa. To kai ne ka jawo fa. Kai ne ka jawo, kai ne ka jawo abokanan gaba. Ka ɓoye sirrinka. Sirrinka shine komai naka, shine rayuwanka, shine password ɗinka. Idan an san password ɗinka a wayanka, ai an gama da kai. Idan kuma ba a sani ba fa, kana da power. To ka ɗauki sirrinka da muhimmanci yanda kake ɗaukan password ɗinka na ATM ɗinka wanda za ka je ka ciri kuɗi a banki, haka za ka ɗauki sirrinka a rayuwanka. Sirrinka yana da muhimmanci. Ba kowa ne ya kamata ya san sirrinka ba. Kai sirrinka naka naka ne. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu gaba ɗaya.